Allah. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya ba mu dama a kansu na rayuwa wadda za mu yi mu'amalanmu a tsakaninmu da bayi 'yan uwanmu. Kana da mashin ɗinka, sai na ce ka taimaka mun da aro, bari in je anguwa in dawo. Kaga wannan ai an baka iko tun da an mallaka maka mashin. Wannan yana da wani abin bukatarsa da za a nemi taimakonsa a kai. Wataƙila mai ɗori ne, ya iya ɗori, sai a roƙe shi, ga wani ya karye ya zo ya taimaka ya ɗora. Kaga an roƙe shi ne akan abin da yake da iko a kai. Amma duk abin da yake ƙarƙashin hakki, hurumi na Allah, ba a tambayan wani Allah. Jama'a mun fahimta? Kuma ba a neman shi a wajen Allah. Kuma idan kai tsam da ranka, wannan abun da duk zaka neman, duk zaka neman, duk abun da zaka neman, wallahi in kai nazari zaka gane babu shi a wajen wani. Wannan ne za a ce ma ƙwararren likitan kaza ne, su ne suke dashen kaza, suke aikin kaza, suke kaza, suke kaza. Fil ɗin da ya ƙware, fannin da ya ƙware ɗin, wannan ciwon sai ya kashe mahaifiyarsa. Akwai likitan da saboda ƙwarewa zai hana mahaifinsa ya rasu? Kaga ya nuna abin ba a hannunsa yake ba, kawai yana iya ƙoƙarinsa ne, yana iya ƙoƙarinsa ne, yana iya ƙoƙarinsa ne kawai. Abun duka a hannun Allah yake. Shi yasa in musulmi ne ma yana gama rubuce-rubucen shi da komai sai ya ce maka Allah ya baka lafiya. Saboda shi iya dabararsa kenan, ya yi rubutu, ya yi bincike, a yi gwaje-gwaje, ga ciwon an gani, to ya za a yi da shi? Nan kuma sai Allah, sai Allah. Allah ya ce ƙul ara'aytum, Allah ya ce ka ce musu ku bani labari, shuraka'akumul ladhina tad'una min dunillah, abokan tarayya da kuka sanya ma Allah, wadda kuke kiransu, kuke roƙonsu, kuke bauta musu min dunillahi koma bayan Allah, aruni ma za khalaqu min al-ardi. Allah ya ce ku nuna mun me suka halitta a bayan ƙasa. Ka wuce gaba a bika. Allah ya ce ka je ka nuna wani abu da wannan abun malaminka ne ko shehinka ko wani waliyinka ko wani ubangidanka shi yayi wannan abun. Allah ce mu je ka nuna mana. Babu, babu. Duka Allah shi ya samar da komai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halice ku da abin da kuke aikatawa duka. To duka komai yana hannun Allah. Jama'a, inda za mu fahimci yadda tsarin Alƙur'ani ya zo wajen wayar da kan mutane akan Allah, yadda za su san wane ne Ubangijinsu, yayi za su mu'amalance shi, jama'a da mun samu sauƙi sosai a rayuwa. Wani abun shedan ne ke saƙa maka shi a cikin ƙwaƙwalwarka, sai ka je ka yi ta wahala da shi, sai ka je ka yi ta wahala da shi. Allah ya ce ku nuna mun wani isasshe daga cikin ababen tarayya da kuka sama Allah, kuke kiransu, kuke roƙonsu, kuke bautansu koma bayan Allah. Aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna mana, ku nuna mini abin da suka halitta a bayan ƙasa. Am lahum shirkun fis samawat, Allah ce ko suna da wani abu da suka yi tarayya da Allah a sama. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Allah ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, Allah ya ce ka ce musu ku kirayi duk waɗanda kuke zaton da su iya ƙulla muku ko su kwance muku a gaba ga Allah ranar alkiyama, kowaye Allah ya ce ku kira shi. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, Allah ya ce ka ce ku kirayi waɗanda kuke riya cewa za su cece ku, za su taimake ku, da su azurta ku, kuke bauta musu koma bayan Allah. Allah ya ce ku kira su mu ga me da su muku. Allah sai ce la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi. Allah ce ba su da mallakar daidai da ƙwayar komayya a sama ko a ƙasa.
Wa malahum fihi ma min shirkin, kuma ba su da wani abu da suka yi tarayya da Allah. Wa malahum fihi ma min shirkin, Allah ya ce ba su da wani abu da suka yi tarayya da Allah akan abun a sama ko a ƙasa. Wato yanzu Allah ya ce ku nuna mun nasu, babu. To ta iya cewa eh lalle babu nasu, to amma ai akwai nasu da Allah. Allah ya ce to wadda muka haɗu da wani akai shi ma ya nuna mu. Wa malahu minhum min zahir, kuma duk cikinsu ba wadda yake mataimaki ne ga Allah. Allah ya ce yana buƙatar ya taimaka mishi, Allah ya ce ba shi. Ko mala'ika Jibril ba taimakon Allah yake yi ba. Babu. Allah ya kaɗa hannun kowa. To me zai sa kai musulmi da kai imani da Alƙur'ani, haka zancen ya zo a cikin Alƙur'ani, don me za ka je kana riƙe waɗansu ababen bauta koma bayan Allah? Kana riƙe waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, kana kiran waɗansu ababa koma bayan Allah. Allah ya ce aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat, ko kuma suna da wani abu da suka yi tarayya da Allah da shi a cikin sammai. Am atainahum kitaban, Allah ce kai ko kuma dai mun ba su wani littafi ne ala bayyinatin minhu, wadda suka samu hujjoji bayyanannu daga cikin wannan littafin. Ma'ana Allah ya ba su wani littafi ne da a cikin littafin suka ga halaccin bautan waɗansu ababa koma bayan Allah, suka dogara da wannan hujjojin. Allah ya ce a'a, bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Allah ya ce azzalumai ba abin da suke ma sashin su, in ya'idu zalimuna ai ma ya'idu zalimuna ba'dhum ba'da, ba abin da azzalumai suke alkawari sashin su masashi illa gurura. Allah ce sai dai rudi kawai. Duk wani abu da wani zai maka alkawarinsa akan wani abu da ya shafi hakkin Allah, hakkin Allah ya ruɗe ka. Duk filin alkiyama ba wadda ya isa nuna kai ce wuce ka je ka shiga aljanna in ba Allah ne ya ce ka shiga ba, ko akwai? Ba kuma wadda duk isansa ya isa ya tashi ya ce zai yi ceto sai Allah ya ce mishi ka yi ceto. Sai da izini, sai da izini. To kaga ka riƙe Allah wadda shi zai ba da izini a yi ceton, ai ya fi maka. In ya ga dama kai ma sai ya ce ka yi ceto. In ya ce ka yin, akwai wadda zai ce baka cancanta ba ne? Babu. To mu riƙe Allah, mu sadaukar, mu miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu bauta ma Allah muna masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bautanmu, mu tsarkake ibadodinmu daga shirka manya da ƙanana. Allah ya samu dace. To jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.